Za ku iya shan lemun kwalba, amma wani irin lemun kwalba ne za ku iya sha? Ku sani cewa duk lemun kwalba wanda take da shiga a cikinta tana da hatsari sosai ga lafiyanku. Waɗansu lemun kwalba za ka gan cewa shugan da yake ciki ya kai cube na shuga guda 13, wani ma ya kai cube na shuga guda 15. Tambaya na gare ku shine, za ka iya jika cube na shuga guda 15 ka sha a lokaci ɗaya? Na san yawancin ku za ku ce ba za ku iya ba, amma haka za ka ga mutum zai zage ya sha lemun kwalba guda biyu, guda uku a lokaci ɗaya, wato ka sha cube na shuga kusan guda 50 kenan. To amma a ganin ka, ya jikinka zai ji? Yaya lafiyanka zai ji? Ku sani cewa yawan shan lemun kwalba yana tattare da damuwoyi da yawa. Ɗaya daga cikin damuwan da yawan shan lemun kwalba zai kawo shine za ka iya samun ciwon shuga. Ita yawan shan abu mai siga, musamman lemun kwalba, yana sa ka a hasarin samun insulin resistance, wato insulin ɗinka ba zai na aiki ba. Muddin insulin ɗinka baya da daman aiki yadda ya kamata, kana hasarin samun ciwon shiga. Na gaba kuma, masu yawan shan lemun kwalba suna hasarin samun kiɓa sosai don yana da calorie sosai. Kai da kake da babban tumbi, ka yi ƙoƙari ka rage babban tumbin nan. Abin da za ka fara yi shine ka daina shan lemun kwalba. So yana sa mutane a hasarin samun tsananin kiɓa. Banda haka kuma, yana sa mutane a hasarin samun tashin cholesterol. Muddin cholesterol ɗinka ya tashi, kana cikin hasarin samun heart attack ko stroke. Banda haka kuma, masu yawan shan lemun kwalba an lura cewa suna samun fatty liver, wato kitse ya taru a hanta. Muddin kitse ya taru a hanta kuma ba wani abu ba, zai iya kawo ciwon hanta nan gaba. So kun gane cewa shan lemun kwalba, musamman wanda suke sha da yawa, yana da matukan hatsari. Ko ma mene sunan lemun kwalban, ko an ce low sugar ne ko ma mene, bai kamata a yi amfani da shi ba. Amma wani irin lemun kwalba ne za a iya amfani da shi? Sai wanda aka ce zero sugar, wato ba a sa siga a ciki ba. Suna da yawa irinsu. Akwai wanda za a ce Coke Zero, akwai Fanta sugar free, akwai Maltina wanda baya da siga, suna da yawa. Shi za ka iya amfani da shi, amma jira a yi a hankali, kar a yi amfani da shi da yawa, don shi ma in an sha da yawa, ita ɗanɗano mara shiga da take ciki za ta iya kawo illa da cikinka, kuma za ta iya kawo kiɓa sosai. Tambayan shine, guda nawa za ka iya amfani da shi? Kar ya wuce ƙwaya ɗaya a rana, bisa ga shawarar da yawancin ƙungiyoyin kiwon lafiya suka bayar. Kar ka sha ya wuce ƙwaya ɗaya a rana, duk wanda ka zaɓa. In ka sha haka, bare ɗaga ma siga ba kai mai ciwon shiga, kuma kai da baka da ciwon shiga bare saka a hatsari ba. To ku gaya min gaskiya a comment section, wani irin lemun kwalba kuke sha? Mai siga ne ko mara siga?